Da ake ƙara ya fice daga kotu bayan zargin alƙali da rashin adalci. A safiyar yau ne aka ci gaba da sauraron shari'ar shahararren malamin addinin nan, wato Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara, wanda ake gabatarwa a babban kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu. Kamar yadda ya gabata a zaman da ya shuɗe, yau kotu za ta faɗi matsayinta akan roƙon da lauyan wanda ake ƙara ya yi, tare da ci gaba da tambayoyi ga shaidar kariya na ɗaya a shari'ar. Yayin zaman da yau, lauya Dalhatu Shehu Usman, wanda yake kare wanda ake ƙara, ya roƙi kotu akan cewa yana son zai yi abin da a shari'a ake cewa no case submission, dogaro da hujjoji da suka gabata a kotu. Yana son bijirar da cewa babu wata tuhuma akan wanda ake ƙara. Sai dai lauyoyin da ke gabatar da ƙara sun yi inkari a kai tare da bijirar da nasu dalilan na ƙin hakan. A nan ne kotu ta yi hukunci bayan nazari na ɗan lokaci akan abin da ɓangarori biyu suka bijirar na hujja a gaban kotu. Alƙali Sarki Ibrahim Yola, yayin ƙwarya-ƙwaryar hukuncinsa, inda ya ce a wannan gabar da ake ta shari'a, suka akan ingancin tuhuma kawai ake da damar gabatarwa, amma babu damar shigar da no case submission. Ya yanke hukunci cewa wannan roƙo ba zai karɓu ba, kuma ya ba da umarnin a ci gaba da tambayoyi ga shaida. Daga tambayoyin da aka yi wa shaidar, masu gabatar da ƙara sun buƙaci ya ba da kwafin ijazozi da ya ambata a zaman da ya gabata cewa ya karɓa daga wajen mahaifinsa Sheikh Nasir Kabara. Wanda ake ƙara ya miƙa wa kotu waɗannan ijazozi, sannan ya ci gaba da amsa tambayoyi da ake masa a gaban kotu. Yayin gabatar da tambayoyin, lauyan wanda ake ƙara ya miƙe tare da yin suka akan wasu daga tambayoyin da masu gabatar da ƙara suka yi, wanda a cewarsa ba sa da alaƙa da shari'ar. Sai dai mai shari'a Alƙali Ibrahim Sarki Yola bai saurari wannan sukan ba, ya ba da umarnin a ci gaba da yin tambayar. A nan ne lauyan wanda ake ƙara ya bayyana cewa muddin ba za a bar su su yi suka akan tambayoyi ba, to ba su da buƙatar ci gaba da yin shari'ar a wannan kotun. Ya ƙara da cewa doka ce ta ba su cikakkiyar dama, ba zai zama adalci ba kotu ta hana su abin da doka ta tanadar musu. Mai shari'a bai amince da wannan roƙon ba, ya kuma ce a sauka lafiya, a daidai gabar da lauyan wanda ake ƙara ya ce shi tafiya zai yi muddin ba a bashi damar da yake da ita a doka ba. Bayan ficewar lauyan daga kotu, mai shari'a ɗage zaman shari'ar zuwa ranar 21 ga watan 7 na shekarar 2017 don ci gaba da shari'ar. A tattaunawarsa da manema labarai, Barista Dalhatu Shehu Usman ya bayyana cewa wannan kotu ba adalci take yi ba, domin ta ɗauki matsayin masu gabatar da ƙara ne kawai. Ya kuma yi zargin cewa Alƙali Ibrahim Sarki Yola ɗalibi ne ga ɗan uwan wanda ake ƙara, wato Sheikh Karibullahi Nasir Kabara. A cewar Dalhatu, a wajensa ne ake tsara tambayoyi da ake yi a kotun wanda ake ƙara. Ya kuma bayyana cewa ba za su ci gaba da yin wannan shari'a a wannan kotun ba saboda abin da ya kira shi rashin adalci, a faɗin shi lauyan wanda ake ƙara.